Na Ƙur'ani, na fikihu, na tarihi, na harshen Larabci suna badawa don ɗaukaka addinin Allah, shi ma jihadi. Alkalmatu tayyiba sadaqa, ji manzo Allah. Ka zauna kana karantar da mutane har wanda za su je wa'azi sun me za su faɗi, ya za su kira mutane da hikima. Kuma duk wanda ya karantu ya san ilimin balaga, ya san ilimin lugha, ya san qawaidul arabiyya, nahwu kenan, yana da ilimin tarihin musulunci, ya fi zama wawaye ya addini. Da wanda kawai rana ɗaga an tura shi je tafsiri, ya zai tafsiro sai da samu ɓara-ɓarama da kata-kata a wanda za a samu ke. Ai addini na son ka san tarihinsa, ka san mazajen addini, ka san wato mazaje ko mazaje na addini da hidimar da suka wa addini. Kuma kar ka zo da fassaranka na tunanin ka, molanka, duk abin da za ka faɗa wa mutane ya zama na akwai magabata sun fassara wannan, sun rubuta, sun aji, sun san shi, inda addinin nan ne na Allah. Salafus salih sun fassara ayar nan haka, su Imam Malik ga yadda suka fassara Ar-Rahman alal arshi istawa. An gane? Su Imam na Shafi ga yadda suka fassara was-sama'i zatul hubuk, ga yadda suka fassara was-sama'i zatul hubuk, ga shi rubuce. Shi yasa muna bin wasu shehanai da waliyai na ɗariƙa bashi, mun je gaban Allah sai sun biya. Fassaran da suke ba mutane a tafsiri, ba za ba inda suka kai shi a rubuce daga magabata. Duk tafsiri ne na almutaakhirina, wanda ya karatu ya san abin da nake faɗa. Akwai al'ulama mutaqaddimin, su ne kudama a salafus salih, wanda a zamanin su aka fara yin tafsiri, aka fara ilimin hadisi, aka fara fassara Qur'ani, aka fara fassara hadisi, duka ilimi ya haɗu a zamanin su. An gane? Yana nan rubuce mudawwan fil kutub shari'a. An gane? Yana. Akwai kuma mutaakhirin wanda suka zo daga baya. In kira muku mutum ɗaya, irin su Imam Nawawi, mutaakhirin. To duk abinda Imam Nawawi ya fassara hadisi a Riyadus Salihin ko tafsiri, to lallai ya reflecting mana mutaqaddimun can. Su Imam Suyuti ya reflecting, su Imam Malik, a ce fassara ya yi daidai da nasu, ba saba ba. Misali, bayani akan maulidi, bikin maulidi, malaman suka bata wallahi ba su san shi ba, wallahi ba su sani ba, kuma babu wani abu da ya rage addini da ba su san shi ba. Ba abin da Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bai isar ba, bai rage ba, bai ƙara ba. Shi kuma manzo Allah ya musu bayani da bikin maulidi, wallahi alazim da su dora mu akai. Shi yasa idan wani malami zai yi wani littafi shekara 200, 300, ya ce kaza kaza kaza, to sai mu auna da malaman can magabata me suka faɗa akan ayoyin da hadisa, ya yi daidai ko ya saba. Yana sabawa sai mu wance kalar da abin da wannan ya faɗa, saboda ya saba ma salafus salih. Salafus salih ko su ne sahabban manzon Allah, ko ba su bane? Ba su san da suna ba, ba su san addu'a uku ba, ba su san addu'a bakwai ba, ba su san addu'a 40 ba, ba su san addu'an shekara ba, ba su san shi ba. Ba su saba sanin in mutum ya mutu za a rubuta sunansa da ranar haihuwarsa a makalkala a kan kabarinsa, ba su sani ba. Me suka sani in mutum ya mutu? Shi ne yana da haƙoƙi a kan mutanensa. Na ɗaya, su nema masa gafara. Na biyu, su dinga masa addu'a. Na uku, su dinga yin sadaka, in ji manzon Allah. Har ya ce ko da da ruwan sanyi, su dinga yin sadaka don mamatansu, don mamacinka, ko da da ruwan sanyi, in ji manzon Allah. Me yasa manzon Allah ya ambaci ruwan sanyi? Saboda babu talakan da za ka je gidansa sai saboda talauci Ya rasa ruwan sha. Akwai? To koda da shi ka ɗauka ka ba wanda ke jin kishi, ka ɗauka ƙudurta niyyar sadaka ga mahaifinka ko mahaifiyarka ko matarka ko ƙaninka ko wanka ko maƙocinka ko wani ɗan uwanka, ladan za ta fi. Wannan abin da salafu sani suka sani ke na rubuce da sunnar manzo Allah. Amma yau ga makabartanmu ya zama kawai da na da na arna ba bambanci. Manyan da ya kamata su ce a gyara sun ce ba komai, sun ce ba komai. Usman bin Maz'un ai da manzo Allah ya rasu ya sa alama, to alama rubutu yayi ko manzo Allah rubutu ya ce ai marmara ya samo ya alamta kabarin ɗan uwansa domin duk sanda ya zo ya riƙa gane, amma ba rubutu ba. So duk mai tsoron Allah, mai son manzon Allah, in na ka ya rasu, Allah ya kar ka yadda a rubuta ranar haihuwarsa da ranar mutuwarsa da sunansa dara-dara a makalkala a gabansa. Ɗabi'a ce ta Yahudawa da Nasara, ba musulunci ba ne, kwata-kwata ba musulunci ba ne. Akwai wani babban gida a nan gari, babban gida a Nasara, an ka kira sunansa duk ɗan goma da ke Nasara ya san shi, ba ma Nasara ba, daga nan har Kefi sun san shi. Shine Allah ji ƙara Alhaji Ahmadu Tanko, dattijon arziki, Allah ya fi masa. Yana rasuwa, waliyan gawan ƴaƴansa suka ce, "Malam, zo kai mana sunna." Na ce, "A'a, babba ne fa a gari, ku bari malamai da manyan gari su domin rawanin sarki ne." Eh, haka na ce, eh, uban gari ne, ku bari. Suka ce, "Akar makallahu, ka san yan boko ba ruwansu. Malam, akwai wasu sama da mu?" Na ce, "Wallahi ba." Ce, "To shiga kama tsohon mu wanka, kai ne muka aminta ka shiga mishi wanka, kuma ka mishi likafa ne irin ta sunna, kuma inda nasiyan da za ka yi mana, ka yi mana." Sai ce, "To nasiha da zan muku, don Allah ka kuma kalkala mishi wani an haife shi ranar kaza ya a kabarinsa, kuma har yau ba a sa ba." Wallahi suka karɓi nasiha, kuma an zauna lafiya, an zauna lafiya. Na ce wani addu'an uku, addu'an waye, duk kawai ku watsar da shi, ba sunna ba ne, ba ibada ba ne. Ku ci gaba da masa addu'a a kullum, ku tuna tarbiyyar da ya baku, kuma ku ba 'ya'yanku, ku tuna zumuncin da ya tsakanin shi da 'yan uwa da mutane da makwabta, kuma ku yi. Kun san halayensa na ƙwarai, kuma aka zauna lafiya. Wannan shine musulunci. Duk abin da ya inganta daga manzo Allah mu shine namu, wanda bai inganta ba ba namu ba ne. So musulunci aiki ne, jihadi ne, ƙoƙari ne, himma ne. Shi yasa malai cewa ahkamu amaliyatun fi ma yasduru anhu. Musulunci hukunce hukuncen ayyuka ne wanda ya gangaro daga ina? Min aqwalin, daga zantuttuka, wa af'alin, da ayyuka, wa uqudin, da kudirce kudirce, wa tasrifat, da kai kawo. Shine musulunci. Dole daga gida masallaci, shago masallaci, ka koma, shine tasarrufat. Ko daga wannan garin zuwa wancan zaka tafi sana'arka, neman halaliyanka, ko ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Zaka tafi sayayya, halas ne kai tasarrufat, ka je ka saya, ka sayar, ka ba da bashi, ka ba da jingina, haka duk wannan ka ɗora shi a turba ta musulunci. Wa hayatun ta'abbudiyya, musulunci rayuwa ce ta ibada, ba rayuwa ce ta sharholiya ko ta jin daɗi ko ta rawa ko ta girgi don zagayewar ranar haihuwar manzala. Ba shi a musulunci. Kullun rana na murnan samuwar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Taj'alul muslima mawsul alqalbi billah. In haka kake yi, zai mai da musulmi zuciyarsa ta sadu zuwa ga Allah. Yabtagi fi shu'unihi kulliha mardatu rabbih. All his activities, all his movements, za ga yana neman yadda Allah ne. Kai kawansa gaba ɗaya Allah kawai. Duk abin da ba Allah fa bai burge shi, bai ba shi sha'awa. Amma duk abin da za a samu lada yana wurin. Abin da kawai na ganin ido ne, na sharholiya ne, na biki ne, na morewa ne, na jin daɗi, ba shi a wurin. Ba mu zo duniya don mu ji daɗi ba.
Kafiri ne yake a duniya ya zo ya ji daɗi, amma duk mumini bai zo duniya jin daɗi ba. Mai manzo Allah ya faɗa game da duniya? Ya ce a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Ita duniyan nan gaba ɗaya kamar kurkuku ce. Kasan da yake gidan maza bai da yanci, to musulmi mumini bai da yanci. Duk ka motsa sai shari'a ta ce a kai haka ne, kar ka yi haka. Shine rashin yancin ai. Da ka motsa sai shari'a ta ce maka a ba kyau, sai ga ka yi din. Allah samu dace. An gane wannan? Wal hayatu, ita kuwa rayuwa, fi daular islam, a hasken musulunci take, tana haska musulunci ne. Nizamun rayuwar ta musulunci tsari ce hulƙiyun ta ɗabi'a, ma'ana characteristic ɗinka, behavior ɗinka ya zama duka a turba ta musulunci, bayan da kake so za ka yi ba. Ya kuma ala isha'atul fadila, ka yi tsaye wajen yaɗa kyawawan ɗabi'u, ba zuwa da munanan ɗabi'u ba. Ka yaɗa kyawawan ɗabi'u tsakanin al'umma. Da yawa arna a Afirka, maguza, sun karɓi musulunci ne don kyawawan ɗabi'un Larabawa da suka shigo ta hanyar 'yan kasuwa. Ba makami aka ɗauka aka shigo Afirka aka musulunta ba. A 'yan kasuwa Larabawa da suke trans-Sahara trade, ba ni kishirin ba kamar da wannan kasuwancin, suke zuwa da kayansu, sai su musu gaskiya a cinikin wurin sai su yi gaskiya, ba san su ba su ba su bashi, lokacin sallah na yi su bar kayansu su ci gaba da sallah. Sai abin ya ba su sha'awa, aka ta shiga musulunci, aka yi ta shiga musulunci. Saka musulunci kyakkyawan ɗabi'a ce. Walti isalin razila, ka tumbuke dukkan miyagun ɗabi'u da al'adun gargajiya. Ba a musulunci a yi gargajiya, sai ka zaɓi ɗaya. Kamar aure ne da karuwanci, kamar aure da karuwanci. Ba za ka yi musulunci kuma ka ce kana gargajiya ba, a'a, dole ɗaya ce taka. Kana musulunci kana gargajiya, gargajiya fa kafirci ne fa, da shirka da bori da duba da tsafi, shi ne gargajiya. Kuma abin da a kan ne Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya kare da gare shi, ya yi jihadinsa, ya gyara sarakunan ƙasar Hausa, aka kafa daular Fulani. Ai kawar da gargajiya, shi kawar da shi ne arrazila, ɗabi'u na gargajiya a kawar da shi in kana musulunci ba wannan. Kuma musulunci har wa yau wani zamun siyasi, wato tsarin rayuwa ne wajen shugabanci, tsarin rayuwa wajen shugabanci. In aka ce siyasa, ma'ananta leadership, shugabanci. Shugabanci kuwa, fundamental abin nan na shugabanci shine justice. Justice, dole ka zama kana da adalci. Shugabanci ya ƙunshi adalci. Hatta wannan demokradiyya ɗin wanda ta fito daga ƙasashen Turai, to mu ba Turawa muke kallo ba, ba tsarin muke kallo ba, abinda muke kallo shugabancin da ke ciki. To me musulunci ya ce a shugabancin? Abinda musulunci ya faɗa shugabanci shine consider ɗinmu. In ba ka da duk wanda ya siyasa za shi wuta, amma wanda ya yi siyasa ya shugabanci mutane ko ya wakilci mutane sai ya adalci, kun gane, zai samu aljanna. Ko da yake Turawa ne suka kawo. A yawan za ka je haji fa, ba a kan jirgi kake zuwa ba? To hajjin ka ya karɓo ko bai karɓo ba? Wasu ka kawo jirgi? Wasila ce kawai, link ce, ba source ba ne. Shi yasa jahilci ya yi kanta a ƙasar nan, ba a san sunna ba, an san fikihu ne. In ba kantar jahilci ba, don me za ka ce fanka, fentin masallaci, jirgin sama, mota, duk bidi'a ne? Ba fahimci addini. Wannan muwasalat ne, ittisalat ne a addini, ba source ɗin ba ne. Akwai malamin da ya ce an shiga jirgi aka tafi aikin haji, shigan jirgin ga ladarsa. To da ta ina ya zama bidi'a? Ko kuma fentin da aka masa, masallacin da aka masa fenti don ka yi sallah a ciki ga ladarsa, akwai wanda ya taɓa faɗa? To za a gani ba wani ibada ba ne, muwasalat ne.
Dama akwai abin da Allah ya halitta muka sani, akwai abin da bai halitta ba ba mu sani ba. Kuma kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullun duk abin da Bature ya kirkiro, ko ba Jamushe, ko ba Indiya, ko ba China ya kirkira, Qur'ani ya ce mana zalika mabalaghuhum min al-ilm. Yayin da suka kai kenan ilimi, kuma ilimin Allah ne ke bayarwa. Ai mutane ba su gane ba. Ai Allah ya yi su ne don mu mu huta, ta da cewa su sharrul bariya ne. Je ka cikin Suratul Bayyina, mai Allah ya ce? Innal ladina kafaru wa amilu salihati ulaika hum sharrul bariya. Amma suka kirkiri wannan abubuwa na zamani. Innal ladina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Duk mai bin manzo Allah khairul bariya ne. Duk ba Yahude, Kirista, ba Majushe, ba Maguje, duk sharrul bariya ne. Amma sai Allah ya kawo su don mu huta. So jirgin sama ba bidi'a ba ne, fentin masallaci ba bidi'a ba ne, fanka ma ba bidi'a bace da sauransu. Kawai wannan muwasalat ne, Allah ne ya kaddara zuwansu don mu huta. Muna cewa alhamdulillah. Jama'a, kuna ganewa? So haka wani zamun siyasi, tsari na shugabanci, asasuhu, tushensa, toshe, source, iqamatul adl bainan nas, tsaye da mai adalci a tsakanin mutane, ko kuma tsaye da daidaito a tsakanin mutane. Ko da 'ya'yanka ne ka haifa, kar ka nuna bambanci a tsakaninsu. Ko da mata ne ka aura, kar ka nuna bambanci a tsakaninsu. Sai dai in mata ne ba za ka iya daidaita soyayyar ba, abu ne na zuciya, fi ƙarfinka, ya fi ƙarfina, ya fi ƙarfin kowa. An gane? Haka 'ya'yanka ba za ka iya daidaita soyayyar ba, abu ne na zuciya, fi ƙarfinka, ya fi ƙarfina, ya fi ƙarfin kowa. Amma abin da musulunci ke gaya maka, ka yi adalci. I'dilu baina auladikum, in ji manzon Allah. Ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Wani ya taɓa wa ɗansa kyauta, ya ce manzon Allah ya zo ya shaida. Manzon Allah ya ce, ɗan naka da wasu? Ya ce eh. Sai ce a'a, i'dilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku, kar ku nuna bambanci. Kar ka kira ni shaidan wannan zaluncin, wannan cutar, ba na a ciki. Ashe duk uba da ya fifita wani ɗansa, ya masa wata bai wanda bai ma wasu ba, azzalimi ne uban kowaye shi, ka'inun mankana, malami ne, almajiri ne, basarake ne, ɗan siyasa ne, ya yi wannan sunan shi zalimun. Shi ko zalunci tuni Allah ya haramta wa kansa, ya sanya tsakaninmu ababen haramtawa. Ya ce fi hadisul qudsi, Allah yana ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Tadhalamu, kar ka cuce ni, karan cuce ka. La darara wala dirar wala tadhalamu. Saboda haka adalci babban al'amari ne wajen shugabanci. Hawa yau musulunci kuma huwa nizamun ijtima'i, ai tsari ne na rayuwa na al'umma, society, community. Dole community, society, al'umma ya zama na muna da tsari. Kar mu zauna barkate a duniya ko a unguwa ko a gari. Dole akwai tsari, akwai babba. In an yi mata, tsakanin mata da sun saba ne, akwai babba da za a kai masa a unguwa. An gane? Tsakanin makoci da an samu saɓani, akwai wanda zai shigo ya yi sulhu a tsakaninsu. So haka abu ne wanda yake nuwatu al'usratu salihah, makoman society a samu iyali ta gari. Iyali ta gari kenan ba za a samu iyali nagari ba sai an samu aure nagari. Haka ne? Ba za a samu aure nagari ba sai an haifi ƴaƴaye na gargaru, haifi ƴaƴa na gargaru, sannan sai a samu wannan ɗin. Wa imaduhu at-takaful baina abna'il mujtama. Ginshikin a samu iyali nagari shine a samu at-takaful, taimakekeniya da juna, runguman juna. Shine at-takaful, runguman juna, taimakekeniya da juna tsakanin 'ya'yan al'umma. Tsakanin sai a samu 'ya'ya nagari. Har wa yau musulunci wani zaman iktisadi Musulunci shi wato tsari ne wajen kasuwanci ko haɓakar arziki ko tattalin arziki. Tattalin arziki, kai kanka tsakanin matanka da mijinka da 'ya'yanka kana da tattalin arziki. Haka ne? Ƙaramar hukumanka akwai tattalin arziki, jiharka akwai tattalin arziki, ƙasarka ma akwai tattalin arziki. Ma'ana kowa ya fita ya nemi na kanshi. Haka tsarin musulunci yake. Ba musulunci ba ci ma zaune ba ne, bai son maula, bai son bambadanci, bai son ubangida. Musulunci ya so kowa ya zama na fardun ne ƙawi. Manzo Allah yana cewa al-mu'minul qawiyyu khairun min al-mu'min ad-da'if. Muminin da ya tsayu yana neman na kansa ya fi laƙo-laƙon musulmin da yana jira a bashi, in an bashi ya yaba, in ba bashi ba kuma ya aibata ko ya yi zargi. So musulunci haka yake, tsari ne na kowa ya nemi na kansa. Ai luhumatuhu al'amal, tsokansa, gabarsa aiki, kowa ya fita ya aiki. Wal intaj, kuma kowa ya zama yana producing. Kar ka zama, kar kowa ya zama consumer. Kar ka zama kullum a baka ne, a'a, ka tashi ka yi aiki kai ma ka ba wani. Shine intaj, ka samar, ba ka jira a baka ba a musulunci. Wa falqan manhajil Islami, wafqa manhajil Islami, ya zama kuma wurin aikin nan, wurin tattalin nema, ya zama na ya dace da tsarin musulunci, ya dace da manhaj, tsari al-islami na musulunci. Ma'ana yana tafiya ne akan turba ta qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Kuma wa manhajin mutakamil, ya zama tsarin cikakke ne, ba halfway ba, ba rabi da rabi ba. Lin nishat al-bashari kulli, ya zama duk al'umman ƙasa suna walwala, suna walwala. Zan ba da misali da jihar Lagos. Zan ba da misali da ina? Jihar Lagos. Kaga jihar Lagos, 85% of the masses, al'umman da ke Lagos, kashi 85 kowa yana da abin da yake yi. So suna da tattalin arzikin ƙasa, ba mai jira bashi. 85%. Abin da ke faɗa muku na ba shaci faɗi ba ne, bincike muka yi saboda a samu kyakkyawan shugabanci a ƙasar ne sa muka yi binciken. Wani kwamiti namu na da'awa da ta shafi Najeriya baki ɗaya, ba jihohin da ba mu da members. Idan muna son mu yi albahthul ilmi at-tashri'i, sai mu ba kanmu aiki, ya mu yi bincike. Mun bincika jihar Lagos, kashi 85 a ɗari ba 15 duk suna da abin yi. Shi sa ba yunwa, ba fatara, sai iskanci a Lagos. Kun gane wannan? Ku riƙe shi da kyau. Ku tafi jihar Sokoto ko jihar Jigawa.
Najeriya ita ko da talauci.
Kun gane? Ku tafi ku gani, kashi 85 wallahi ba abinci, a cikin yunwa ake, ba abin yi, wallahi babu. Kashi 15 ne suke da abin yi. A 15 na suna da manya-manyan hanshakan masu dukiya, biyar ne tsaka-tsaki kuma su ne kashi 10. Wannan binciken mun yi shi, mun tabbatar da shi.
Ko da talauci a Najeriya.
Kuna gane wannan? To musulunci bai son wannan. Wallahi mun taɓa zuwa Madina wata shekara aikin haji, da ni da Barista Suleiman killa, shi zai manta, a cikin masallacin manzon Allah. Mun gama ziyara, shi bai taɓa zuwa ba, na ɗauke shi ina nuna masa wurare. Bai taɓa zuwansa na farko, yana manne da ni, sai dai in ce yi nan yi can. Na ɗauke shi na kai shi inda malamai suke da inda littattafai suke. Muna shiga wurin, ina ganin kafin mu shiga ne security da suke wurin, akwai screen, akwai television, sun kama CNN ne ko BBC ne, duk abin da ya faru a duniya minti 15 za ka gan shi. Muna zuwa mun shiga kawai sai ga Jihar Anambra ko Imo, ƙasan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ƙasa ne daga ƙasashen Inyamurai. Wallahi sai ga an banka ma ɓarawo wuta, an samar taya yana cin wuta. Sai hankalinsu ya tashi. Da hankalinsu ya tashi, muna jin Larabci, muka fara hira da suka ce, da yake muna jin Larabci a wannan lokacin, sai suka fara cewa, "A'a, haza kufur, haza kufur, haza zulm, Nigeria kufur, Nigeria zulm." Da suka gama faɗa, sai ce musu, "A'a, alaikum an ta'dilu alaina, nahnu muslimu Nigeria nujahid gayatal mujahada. Haula alladhina tarawnahum yariquna hadha ash-shab li'annahu sariq, fa huwa min qabilati al-masihiyya, min janibi wilayati al-masihiyya, laysa al-muslimiyya, laysa al-muslimin. Wa nahnu shimal Nigeria aktharuna muslimun, aktharuna muslimun. Hadha al-babbaga laysa indana, ma fi indana." Nace wannan da kuka ga ana kona shi kasan Yamurai ne, duk yawancin su Kiristanci ne. In kun ce kafirci, kafirci ne, ba su da shari'a, ba ɓangaren mu ba ne. Mu musulman arewacin Najeriya ne, mu ba ma wannan. Don mutum ya sata ba za a kona shi ba. Abinda Allah ya ce a yi masa sai a yi. In da yake ba mu da shari'a, za a kama shi, zai biya haƙƙin ko a ɗaure shi, amma ba ma ƙonawa. Suka ce alhamdulillah. Su'al athani, ni suke gaya mu tambaya ta, suka ce, limadha antum la taqumuna bil kasab kama kana la Ibo wa Yoruba wa ghayruhum fi junubi Nigeria, lahum amwal wafira? Dan me ku ba kwa sana'a arewa kuka zama cima zaune, amma kasan Yarbawa da Inyamurai suna da dukiya sosai, duk abin da suka sa gaba za su yi? Me yasa kuka aka bar ku a baya? Challenge ɗin nan ya taɓa ni. Kaga sun gasgata abin binciken da muka yi. Wannan magana na faɗa ya fi shekara 12 ko 15. Hajjinsa na farko ba zan iya tuna shekaran ba. Ni da shi a masallacin Manzon Allah aka muka yi. Suna faɗa, ina ba su amsa. So sun mana shaidan mu arewa ba ma kulawa da sana'a, ba ma kula da tattalin arzikin ƙasa. Kowa ya tashi ya nema mana. Me yasa kuke jira an biya ma wani haji, an biya ma wani haji? Ya nema ya biya ma kanshi. Jama'a, kuna ganewa? To saka musulunci ba ya son ci ma zaune, bai son timasanci, bai son roƙo, bai son maula, bai son bin ubangida. Ka tsaya, Allah ma zai mai da kai ubangidan, ba mai bin ubangida ba. Allah zai iya mai da kai ka zama ubangidan, ba mai bin ubangida ba. Jama'a na ganewa? Wa min thamma, daga nan ne kuma fa aqidatu tauhid taqtadi wujubu tahkum shari'atul islamiyya. Kudiri na ɗiyantuwar Allah na tauhidi na zartarwa, na hukuntawa dole a yi aiki da hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Algarra, shari'ar musulunci ne ta ce farar shari'a, faraƙal lailiha kana hariha la yazigu anha illa hali. Ita ce fara. Duk wata shari'a ba na musulunci ba, baƙin shari'a ne. Duk wata shari'a ta musulunci fara ce, ita take da adalci. Wal amal bi ahkami shari'a, a kuma yi aiki da hukunce hukuncen shari'a, muqtadayat tauhid, wannan shine ke zartar da tauhidi. Wa bir ragami min hadha kullihi faqad waqa al munkar al bashi alladhi lam yakun yaqduru al battata li adin ala bal وذلك بنتيجة الشريعة الإسلامية جل وعلا وأدها من ذلك وأمر أن رميت الشريعة بالعجز. ما ليش tare da haka duka, faqad waqal munkar, akwai abin kyama, albash, mummuna, alladhi lam yakun yaqdiru albatata, wanda ba a taba tunanin li ahadin, wani dan adam ya kadiru albatata zai tunanin haka ba, alalbal, a zuciyarsa.
Wadhalika, wannan abun kuwa shine bi natijati shari'atul islamiyya, sakamakon shari'ar musulunci a duniya, jalla wa ala, shari'ar Allah mai girma da ɗaukaka. Wa adaha min dalika, wa abin ya tsananta kuma yayi muni, yayi ɗaci. Me wannan? An rumiyat shari'atu bil ajaz. Yau duk duniya, development countries, superpowers countries, suna jifar musulunci da gazawa, bil ajiz, da gazawa, wa da'af, da rauni, wal qusur, da takaituwa, wal jumud, da daskarewa. Haka ne, duk dan boko yana kallon karanta addini ko damuwa da addini wani daskarewa ne a wuri ɗaya, yana kallon rashin ci gaba ne. A nan garin mun yi wasu manya, mun fita karatun addini ne, sai ana cewa a hau, ai za mu kare a teaching ne ko alƙalanci, da boko ma muka yi sai mu zama wani abu a ƙasa. Wallahi abin da aka faɗa kenan. Wallahi mun tafi da wasu, wallahi da shawaran wasu suka saki karatun addini suka koma boko. Amma na yi imani har ga Allah, arzikin da Allah ya min ba su da shi. Arziki sai kana da kuɗi, sai kana da mota, sai kana da gida. In kana da addini kana da arziki. In kana da manzon Allah kana da arziki. In ka san karantarwar manzon Allah, ko ana za ka saki baki ka yi bayani a kan shi, kana da arziki. Ko a Saudiya ne, taron jama'an da ba su san ka ba, baka san su ba, ka buɗe baki ka yi wa'azi a masallacin manzon Allah ko a filin Ka'aba ko a filin Arfa, kana gama wannan ya maka tambaya, wance maka tambaya, ai arziki ne. Da arzikin da ya fi shi. To wanda suka koma suka yi boko har yanzu suna nan, kannan bayanmu ne da sa'o'inmu, wallahi ba su zama komai a society ba. Wallahi sai na kira sunansu zaka tuna su a masarautar nan. Muna karatu ne a Lakwaja, aka fitar da su, aka ce ba za su zama komai ba sai sun yi boko. Kenan musulunci ya gaza. Amma wanda suke wannan fa sun san addinin, ba san shi ba. Da Allah ya mana arziki sai ya bar mu, sai muka yi karatu, muka zo kuma Allah ya ɗaukaka mu, ya haskaka mu, sai kuma ana jin haushin mu, ana mana hasada. Eh, abin kenan yi, abin kenan. Haka duk ɗan boko yanzu nan, yan boko suna ma ustazu kallon na baya ne, ba na gaba ba ne. Ba ma masa kallon yana da amfanin da yake bayar a rayuwa. Amma kuma ba mamaki ustazu ne shine yake raya masallacin unguwarsu ko ma'aikatansu. Shine wani kace wani ya wuce sallan ba zai iya ban ta rikice ba zai iya gyarawa ba. Amma ana kallon tun da addini ne kawai kawai koma baya ne shi. To shine malam ke magana a kai, ya ce babban abin ki musiba a riƙa kallon shari'ar musulunci ta gaza, ta yi rauni, tana da takaituwa, ta daskare wuri ɗaya. Wa annaha lam tu'ud qadiratan ala mawakibatin wa masayiratin ruhil asar. Wai bata zamo za a ƙididdiga ta wacce take da dama, opportunity, dama, capability, ba ta da shi. Ala mawakabatin wa masayiratin ruhil asar, bata tafi tare da zamani ba, bata tafi tare da zamani ba. Wa ma fihi min taqaddum, saboda abin da ke zamani akwai ci gaba, civilization, ci gaba, wa tatawur, akwai development, discoveries, ga sunan iri-iri na zamani. Radu saka ana kore, ana tura musulunci, shari'a musulunci a baya. Wa bil fi'l, magana ta gaskiya, musulunci lam ya kasur, wallahi musulunci bai takaita ba al'amarinsa ala haddil qawli, a duk inda ake magana. Bal ta'addaw ila iqsa'i shari'a, musulunci ya kai kololuwansa na shari'a. Wa ibadiha an kathirin min manajil haya, ta kai duk inda fagagen rayuwa ta kai. Wa halla mahallaha alqanun alwada'i, a yau sai aka mayar da tsare-tsaren rayuwa under constitution. Under what?
Constitution or decree, wasu dokoki na ƙasa da ƙasa, diplomatiya, shi ne suka zama ilahun yu'ubad, abinda za a dogara da su wurin yin hukunci. Ya sala, yanzu ba ga ana tsintan ma'adinai ba? To a musulunci in a gonan kakanka ne, naku ne, amma a gwamnati ce ba na gwamnati ne. Wannan ba zalunci ba ne? Yanzu na sai fili ne na gina gidana, amma a gwamnatance haya nake da shekara 99, in ya cika ba nawa ne ba, kuma na gwamnati ne. Shi yasa yanzu gwamnatin tana son hanya ta bi daidai gidana, za a iya ɗaga ni, ina so ko ba na so. Zalunci ne wannan. Shari'a ne alwazi, constitutionary ne, constitution ne kawai, ba musulunci ba ne. An gane? Alfaransi akwai constitution na Faransa, France. Wa Ameriki akwai na America. Wa Ingilizi akwai na Ingila. Wa ishtiraki akwai na gamin Gambiza wanda aka haɗu a kai. Akwai wanda common abin nan, Commonwealth ake ce musu ko, suna da dokokinsu. African continent suna da me? Europe abin nan Union suna da me? Yawa, akwai common wanda aka yi tarayya kuma. Duk ba na Allah ba ne, ana iya ɗora zalunci a kai, ba na Allah ba ne. هذه القوانين الجائرة, kaji sunanta, all these constitutions, all the diplomasiya ɗin nan duka ja'ira, azzalima ce, mana ba adila ba ce, ja'ira ce. Adil justice ke ko unjustic shine ja'ira, abinda ba adalci ba shine ja'iri. Duk ba Allah ciki, ba manzo Allah ciki. Wa mathaluhum fi dhalika kamathal ju'ali yata'adha min ra'ihatil misk al-fawwa. Misalin sa kamar misalin wato wani abu mai ɗoyi da aka kawo aka hada da turare mai ƙanshi, wani zai rinjaye wani? Ɗoyi zai rinjaye ƙanshin. Wa ya sa'adu bal wa ya haya bi ra'ihatil afani wa natan fil mustarah. An ɗora ne waye daɗi ko, to sai a waye gari yana rayuwa ne da wari mummuna. An gane? Wannatini da ɗoyi, kasan bargurbi irin kwannan da ya jirkita shine natin, ya fashe, ɗoyi haka zai kasance fil mustara, a cikin kaikawan al'umma. Wa haka za zanna kasir min al-aghbiya, wawayen duniya haka suka zata shari'a musulunci ya gaza, annata shari'a al-bashar, amma tsare-tsare shari'a na ɗan adam min mulahada, wanda ya fito daga wurin kafirai, wa zanadiqa da zindiƙoƙi, wal almaniyin da turawa, wa shuyu'in da shuyu'in mutanen Japan da sauransu, wa shirakiyin wal ra'asmaliyin ga sunan, wa demokratiyin da yan demokradiyya, wa usayyin da wa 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 ga sunan jimala. Mimma ta tahakkamu fihi al-ahwa, wanda ana hukunci ne da son rai. Wani ne ya sha shayi kawai ya ƙoshi sai buga doka kawai, ko ba buga doka? Yanzu taɓargazan da ake yi a CBN a yau, dokoki nawa ne? Ɗan adam ne ya tsara shi, ba samu kwan gaba kwan baya ba. Yanzu an ce lokaci kaza za a canza kuɗi, za a daina amfani da waɗannan. Kai ka ga kuɗin bankunan na sa sun ga kuɗin. To hukunci ke irin na ɗan adam, ba na Allah ba. Na Allah duk abin da ya shi daidai yake, bai gocewa. So aka bi mata kan fi hawa, son rai ne kawai. Wato saitar alaihim shahawat, shahawai shahawai ne kawai, shubuhat da shubuhoyi suke rinjaye su. Zunnu anna tashari'a haula, amma wasu mutane sun zaci cewa shari'an waɗannan shine daidai. Wa anna nizama haula, tsarin waɗannan, huwa qaribun najat, shine zai kawo tsira. Wasu da hadhihi riya, ga wannan iska alhauja mai karkata, wal amwajil mutaladima, da wannan raƙumin ruwa da ke ta dukan junansa, wal fitanil atiya, da fitintunun da ke faruwa a duniya a yau mai hauhawa mai karuwa, wa zulumatul halika, da kuma zalunci baki kirin, allati yatarannaha fiha kathirun minan nas, Wanda ya dankwafar da yawan mutane a duniya, zaluncin Turawa. A in ba zalunci ba na Turawa, manyan dan ne mutanenmu za su sata dukiya ta ƙasa su kai muku ku karɓa ku yi investment a ƙasanku, kuma kuna kuka muna cikin talauci, bayan kun taimaka ma barna ta ci gaba? Ai da suka sata sai ku, ba akwai diplomasiya ba, sai ku dawo da su a ɗaure, dukiyan ma ku dawo da su. Ba tsaya kawai kotun duniya tana shari'a a kai ba. Ai zalunci kenan na ɗan adam. Katarannuhi man yatakhabbata ash-shaytanu min al-mas, za ga suna ta mutsu mutsu kamar wanda shaiɗan ya bige da shafa kenan. Ashe ruqiya sunna ne, aljani ya shiga jikin mutum tabbas ne. Qur'ani ya tabbatar, manzo Allah ma ya tabbatar. Ruqiya, malaka Jibril ya fara ma manzo Allah ruqiya, ya mishi magani da ayoyin Alqur'ani da wasu kalmomi masu tsada daga Allah. Sannan manzo Allah shi ma ya yi wa jikokinsa Hassan da Husaini, ya shafa musu a jiki. Sannan ya ba sahabbai umarni akan su yi ruqiya. Alladhi yata ne katarannuhi man yatakhabbat, wanda yake jujjuyawa saboda me? Ash-shaytanu min al-mas, shaytan ya shafe shi. Wa khabu jami'an wa hasabu, duk sun taɓe, sun yi hasara baki ɗaya. Shari'a musulunci shine shari'a. Ku ji Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida aya ta 5, ya ce me? Wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun. Wa ya kai Allah iya inganta hukunci amma ga mutane masu sakankancewa, wanda suke da ilimi, bayan ilimin kuma suna da yaƙini, bayan yaƙini kuma sun sakankance da hukuncin Allah. Wa man ahsanu minallahi hukum, wa kai Allah hukunci? Wa man ahsanu minallahi tashri'a, wa kai Allah tsarin rayuwa da tsara rayuwar? Ma'anar shari'a tsari, tsari da tsara rayuwa ita ce shari'a. Akwai wanda ya kai Allah? Man alladhi yadda'i annahu a'lamu bil khalqi min khaliqihim, wani ne zai kirarin ya fi Allah mahalicci sanin halittarsa? Babu. Wa mudabbir shu'unihim, wane ne yake tafiyar da al'amarin halittarsa fiye da Allah? Babu. Wa man dhal ladhi yaz'amu annahu a'rafu, wane ne yafi Allah sani? Babu. Wa a'lamu, wane ne yafi Allah sani bi ahwalin nasi, yanayin mutane? Babu. Wa ma yahtajuna, wa yafi Allah sanin abin da mutane suke buƙata halittarsa duk duniya? Babu, sai Allah. Fi kulli zamani, a kowane zamani, wa makani, a kowace ƙasa, min halikin nasu, daga mahalicin mutane? Babu. Ala, shi Suratul Ma'ida aya ta 14, Allah ya ce ala, ku saurara, ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Suratul Mulk kai, ba Ma'ida, Suratul Mulk. Ala ya'lamu, shin akwai wanda yake da sani, man khalaqa, irin wanda ya halicci halittarsa? Akwai wanda yake da sani irin na mahalicci Allah? Wa huwa al-latiful khabir, alhali Allah mai tattausan jin kai ne ga halitta tasa, al-khabir kuma mai sakamako ne ga halitta ga abin da suka aiwatar, zai saka musu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Akwai ne? Babu. Ala ya'lamu Allah anna ahwalan satatagayyar? Shin Allah bai san cewa halin da Najeriya ta canza nan ba haka za ta canza ba? Ya sani. Duniya da ta sauya, Allah bai san za ta sauya ba? Ya sani. Ko bai sani ba? Wallahi yana sani tun bai faru ba. Wa umuran, da al'amura daban-daban daban, satatabaddalu, wallahi za su canza. Yanzu ba tausayi a tsakaninmu, ko akwai? Zumunta ya rauni, amana ta yi karanci, gaskiya ya yi karanci. Duk su yi, Allah ya san za su canza a ƙarshen kwanaki. Wa ashiya'an, da abubuwa daban-daban, mustajjidatun sawfa tahdis, wanda manya-manya ne za su faru, kuma suna faruwa ko ba sa faruwa? Man alladhi yastati'u an yadda'iya, wa yake da ikon ya ikrarin anna Allah la ya'lamu taghayyur al-ahwal, all these changes in the world, da canjin yanayi da wayewa, waye ne ce Allah bai sani ba?
Da mu kwana nan insha Allah. Da fata abubuwan da muka yi bayani, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya ƙara mana tauhidi, ya ƙara mana sanin Allah, ya ƙara mana soyayyar manzo Allah ta kullum, ba ta ayyanannen rana ba, ya kuma ƙara mana sanin shari'ar Allah a doron ƙasa. Mu rinka bin shari'ar sau da ƙafa har yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, har ran da Allah zai karɓi aron ran da ya ba mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.